Gaida Maryama, Maryama, wai su Maryama.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 12 mun sanya inda bayan da suka yi wanka suka fito falo suna hira, inda Mubina tana cewa yaushe kake so in haifu, mace ko namiji kake so? Ya ce na fi so namiji saboda zai dinga taya ni aiki a wurin aiki. Mubina ta yi murmushi ta ce kana so in dinga zama ni kaɗai a gida kenan. Idan aka haifi namiji, idan ya girma, idan ya tashi daga makaranta sai ya je same ka a wurin aiki. Idan mace ce kuma sai ta dinga taya ni zaman gida idan na tashi makaranta. Salim ya ce ki shiru da wannan magana, bari ki samu juna biyu tukunna kafin mu yi magana. Yanzu ji nake kamar ina da juna biyu. Ka tashi ka ɗauko mana ruwa a firij domin ina so in sha ruwan sanyi yanzu. Salim ya tashi ya ɗauko mata ruwa. Ta ce gaskiya mijina, ɗan uwana na kaina, shugaban zuciyata, kana so na sosai yanzu. Baka ga na canja ba, na yi jiki saboda na samu kulawa wadda ya dace.
Wai su Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin mata kin.
Bayan wata ɗaya Sa'adatu ta fara jin cikinta na mata ciwo. Aka kai ta asibiti, hakan kuma lokacin mahaifinta shi ma yana cikin tsananin rashin lafiya. Yayin da likitan ya duba ta ya ce haifuwa ne. Da yake suna tare da Fatima, ma'aikatan suna kula da mahaifinta a gida. Mahaifin nata yana tambayinta, suna ce masa tana lafiya. A lokacin da Sa'adatu ta samu karuwa da ɗa namiji, lokacin ne mahaifinta Allah ya kira shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ma'aikatan suna cewa. Ba su sanar da Sa'adat ba. Alhaji Ibrahim ya sa aka yi masa wanka. Sa'adat suna zuwa daga asibiti, sai suka ga kowa jikinsa a mace, maimako a taya ta murnar samun ɗa namiji. Fatima, me ke faruwa? Sa'adat ta tambaya. Ban sani ba, amma ga babana yana wurin, zan same shi in tambaye shi. Sa'adat hankalinta bai kwanta ba. Cikin ƙaramin lokaci ta fara zubar da hawaye. Ta ce tabbas akwai abin da ya faru.
Yi fice Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake. Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take da bata da raini.
Ina babana yake? Ta tambaya. Yana bacci, aka bata amsa. Sa'ada za ta shiga ɗakin babanta sai suka riƙe ta. Ranki daɗe, ki je ki huta, ki yi wanka tukunna. Ina so in ga mahaifina. Tana ƙoƙarin tashi sai Alhaji Ibrahim ya zo ya kama ta ya ce, Hajiya, yanzu aka kawo ki daga asibiti, ki bi umarnin likita man. Sannan Sa'adat ta kwanta. Sai aka fita aka bar su da Fatima. Tana zubar da hawaye, Fatima tana share mata. Kallon Sa'adat ya zama irin waɗanda suna cikin damuwa. Ji take kamar ta fita daga ɗakin ta je ta duba mahaifinta. Tana ƙoƙarin yin haka, mahaifiyarta ta yi sallama a ɗakin. Sa'adat, sannu da zuwa, me aka haifu? Fatima ta ce namiji. Sa'adat sai kuka, hawaye yana zuba daga idanuwanta. Me ya faru? Mahaifiyarta ta tambaya. Sa'adat ta ce mama, ina baba yake? Mahaifiyarta ta yi shiru. Cikin ƙaramin lokaci Sa'adat ta tashi ta fita daga ɗakin sai ɗakin mahaifinta, sai ta hango shi a kwance lulluɓe da likafani.
Da bata da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata. Maryama, kuganta ta bullo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗi ta sume. Cikin ƙaramin lokaci aka ɗaga ta. Aka yi sauri aka kira likita daga asibiti ya zo ya duba ta. Mahaifinta ita kuma ta fara kuka tana cewa ‘yata za ta tafi ta bar ni. Cikin gidan ya ruɗe, likitan ya sa ma Sa'adatu ruwa, sannan aka yi wa gawan sallah sai aka je aka binne shi. Labari ya samu Zulai da Binta. Cikin ƙaramin lokaci Zulai ta sanar a ƙauyen, haka nan ma Binta ta sanar da Al'amin. Sai suka shiga hanya. Bayan Sa'adat ta farko jikinta yana karkarwa, bata iya ce komai ba. Kana ganin ta kamar wadda ta samu taɓin kai. Idan ka zo ka gaishe ta ba ta iya amsawa. Sai share hawayenta take yi. Ta kira Fatima ta samu mata littafi da alkalami. Fatima ta kawo mata sai ta fara rubutu, ta fara rubutu. Rayuwata daban ne a duniya.
Banda kwanciyar hankali, banda lokacin da zan yi abu cikin kwanciyar hankali. Oh Allah! Ranar da muka haɗu da Salim har na amince masa za mu yi soyayya da shi.
Ganta ta bullo.
Da jin kira na amsa.
Maryama.
Ranar ne ɗan uwana ya bar duniya. Na shiga cikin bakin ciki, na ɗauke shi a matsayin ɗan uwana, haka hankali na ya kwanta. Muna cikin soyayyarmu, na ji daɗin sosai. Na samu wadda hankalinmu ya zo ɗaya, na samu wadda zan iya zauna da shi. Na yi farin ciki da samun ka Salim a lokacin, domin ko da yaushe idan na tuna lokacin da muke tare a ƙauye, sai abun ya dame ni, ya dame ni. Na rasa ka kuma na rasa farin ciki na. Salim ya farin ciki na, ko baka yafe min ba ne? Salim, ko baka manta da abin da ya faru ba ne? Ba na iya samun farin ciki a rayuwata, sai bakin ciki. Idan na tuna lokacin da muke soyayya da kai, muka yi alkawari cewa kai zan aura kuma za ka aure ni, mu zauna mu kaɗai mu ji daɗin rayuwarmu. Kuma na tabbatar cewa mahaifinka ya tabbatar maka cewa ni kaɗai za ka iya zauna da ita kuma ka more rayuwa.
Maryama.
Taho ka kai mini nisa.
Maryama.
Zan ba da raina fansa.
Maryama.
Bana so kai mini nisa.
A duk lokacin da zan sanar maka da abun farin ciki, sai ya zamo min bakin ciki. A duk lokacin da na tuna lokacin da muka fara samun matsala a tsakaninmu, sai na ji tamkar na kashe kaina na huta da duniyan baki ɗaya. A duk lokacin da na zauna ina tunani, sai hawaye ya fara zuba daga idanuwana. Ya shugaban zuciyata, farin ciki na, na haifu maka ɗa namiji kamar yadda Allah ya shirya. Ɗanka yana fitowa duniya, sai mahaifina ya bar duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Banda jin daɗi a rayuwa Salim, banda kwanciyar hankali. Salim, kowane rana ina cikin tunaninka, domin na tabbatar kana zama ne da Mubinat da haƙuri, domin idan baka yi hankali ba za ka iya zama kamar ɗan cikinta, domin burinta shine ta mallake ka kamar yadda take so a duk lokaci kuma kowane rana. Idan dukiya ce kake nema, za ka samu. Wannan ne farkon wasikan da zan rubuta maka a lokacin da ina cikin farin ciki, sannan bakin ciki ya zo ya mamaye zuciyata.
A so ka bani rahusa, garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciya ta ka riƙe.
So yana
Ɗanka na yi masa huɗuba cikin bakin ciki, sannan kuma na yi maka takwara. Ya shugaban zuciyata, ka yi haƙuri. Na fara rubuta maka wannan wasiƙa ba tare da gaisuwa ba, ba tare da tambaya ya iyalinka ba, domin ina cikin bakin ciki. Na rasa mahaifina a lokacin da ya kamata na fara samun kwanciyar hankali. Salim, shugaban zuciyata, banda kowa a duniya kamar ka, banda wanda zan dinga tunawa da farin ciki da kuma bakin ciki sai kai. A duk lokacin da wani abu ya same ni, sai na tuna da kai. Haka kuma Allah ya shirya a lokacin da ina so in faranta maka, sai kuma Allah ya jarabta ni da bakin ciki. Idan na tuna lokacin da ka shiga damuwa, lokacin da mahaifinka ya rasu, yayin da na yi maka abun da ba za ka taɓa manta ba cikin rashin sani, sannan kuma ban san ya na yi ba, sai hawaye ya dinga zuba daga idanuwana. Kowane rana sai na yi maka addu'a da fatan addu'a ta karɓu, domin na tabbatar baka da 'yancin kanka yanzu.
So yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya da ba haɗi.
Domin na tabbatar yanzu baka komai. Domin na tabbatar maka yanzu baka komai, kamar yadda na rubuta maka a baya cewa na faɗa maka a shekarun baya, ba son asali Mubina take maka ba, tana son hankalinka saboda da ringa juya ka kamar yadda take so, domin Allah ya riga ya hore mata komai a duniya, sai dai abin da ta rasa shine tana ƙoƙarin samu a gare ka. Ya shugaban zuciyata, ina cikin bakin ciki ƙwarai da gaske, kuma cikin bakin ciki ina rubuta maka wannan wasiƙa. Babban makasudin rubuta wannan wasiƙa shine na sanar da kai cewa na haifu ɗa namiji. Sunanka zan saka masa domin ya dinga faranta min, in tabbiyantar da shi kamar yadda na yi maka alkawari. Salim ya shugaban zuciyata, Salim ya shugaban zuciyata, kar ka damu sai ka zo ka gaishe ni da rashin uba.
Na san cewa idan ka ce ma matarka za ka zo ka gaishe ni da rashin uba, na san cewa ta je ku zo tare. Kar ka gaya mata cewa mahaifina ya rasu, domin ba na so ta sani na haifu maka yaro. Ba na so ta sani yadda nake cikin damuwa.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi. Gwanar iya soyayya Maryama ba ta.
Idan ta sani akwai damuwa, kuma za ka shiga damuwa kai ma. Hakan kuma ban yarda kana da kwanciyar hankali ba, domin jikina ya ban cewa kana cikin dukiya mai yawa. Amma na yi mafarki cewa ka sayar da shagonka ma matarka, yanzu ka zama kana aiki a ƙarƙashinta, wadda kuma ba ta baka albashi, sai da ta dinga sayo muku abinci, sannan kuma ta sayo maka abin da kake so. Idan mafarki na gaskiya ne, nan gaba za ta zamo maka babban damuwa. Sannan kuma ina mai baka haƙuri ban tambayi abokinka da matarsa ba. Gaskiya kuma na yi bakin ciki da ba ku gayyace ni zuwa auren ba, ko da ban je ba ai sai in tura abin da Allah ya hore min ko, amma ba damuwa, haka Allah ya shirya. Salim banda uba yanzu sai uwa. Dama ubana ne gatana a duniya, wadda yake ban shawara, wadda yake kwantar da hankalina. Shi ke mini wasu kalaman da yake kwantar da hankalina a lokacin da hankalina ya tashi. Shi ne wadda nake samu idan wani abu ya ɗaure min, kuma yana nuna min mafita. Yanzu na rasa shi a lokacin da ya dace ya bani shawara.
Maryama ba ta fushi.
Kamar yadda na saba kowane rana ina kan yin addu'a, zan ci gaba da yi maka addu'a domin ba zan taɓa manta ka ba. Na san dai Salim na rasa ka har abada, domin ba alaman da za ka sake zuwa wurina domin mu kasance tare. Da fatan dai duk abin da na yi maka a baya ka yafe mini kuma ka manta, domin ji nake kamar baka yafe min ba. Domin tun da muka rabu baka sake tuntuɓe ni ba kuma baka ce min komai ba. Kai ka ce min cewa idan na samu damuwa in gaya maka. Kamata ya yi ko da ɓoye ne ka nema sanin yadda nake, tunda kana da numba na ko me nake ciki, tunda ina da juna biyu, amma sai kai shiru kamar na zamo maka damuwa a rayuwa. Ko da yake zan iya ce haka domin a lokacin da na fita neman ka, Allah da ikonsa ya bani daman samun ka, kuma lokacin ne kuka fara samun damuwa da budurwanka Mubinat. Kuma lokacin ne kuma a ranar ne na jinjina maka da a ce wani ne ba zai kula ni ba.
Zinariyar mata Maryama sarauniya.
Amma kai ka bi ni a hankali har muka kwanta da kai na samu juna biyu a lokacin da ya dace, kuma na yi farin ciki da hakan domin shi ne farin ciki na ko da yaushe. Kuma gashi na haifu sai na rasa mahaifina. Salim ka huta, wannan ne farkon wasiƙata tun lokacin da muka rabu da kai. Yayin da Salim ya kammala karatun wasiƙan, hawaye na zuba daga idanuwansa. Idan ya tuna abin da Mubina take masa, sai ya ji kamar ya rabu da ita ya koma wurin Sa'adat. Almustapha haƙuri yake bashi, kamar yadda Sa'adat ta rubuta masa a wasikar cewa kar ya gaya wa Mubinat. Haka suka shiru da maganan. Yayin da Zulai ta isa gidan su Sa'adat tare da wasu 'yan ƙauyen, kowa so yake ya gaishe da Sa'adat. Sa'adat karatun Alkur'ani take a lokacin. Sanusi ya ji labarin mahaifin Sa'adat ya rasu cikin ƙaramin lokaci, ya nema a bashi damar zuwa ƙauye. Kamin ya tafi sai da ya sami Salim ya sanar da shi zai tafi, Al'amin ya bi shi.
Maryama sarauniyar mata, Maryama ganta ta bullo, Maryama.
Almustapha da Salim suka zauna a gida. Salim yana so ya je, baya so matarsa ta sani, kuma idan zai tafi sai matarsa ta sani. Ya zauna hawaye na zuba daga idanuwansa ba tare da ya ce komai ba. A lokacin da ya je ofis ya kasa yin komai. Mubinat kuma tana kiransa a waya bai ɗauka ba. Hankalinta ya tashi, ta kira Almustapha, shi ma lokacin yana tunani. Sai dai shi suna tare da matarsa, shi ma bai ɗauka wayar ba. Matarsa tana ba sa shawara cewa su je su gaishe da ita, amma kar su gaya wa Mubina su ce za su je wani wuri. Yayin da Mubina ta gaji da kiran Salim, sai wani ma'aikaci ya ga numbar matarsa ce, sai ya kira ta. A lokacin tana cikin tunani, sai wayanta ya ringin.
Cikin ƙaramin lokaci ta ɗauki wayar ta yi shiru. Salamu alaikum. Ma'aikacin ya yi sallama, wa min alaikum salam. Sai ta ji muryan wani, hankalinta ya sake tashiwa. Wa min alaikum salam, ta amsa cikin sauri. Hajiya, ranka daɗe yana bacci domin ya yi aiki sosai yau. Ta ce to, na gode.
Sarauniyar mata Maryama, ganta ta bullo Maryama.
Ka zama idan gani.
To masu sauraro, a nan za mu saya. Ku dakace mu a kashi na 14.
Na Maryama, a sanna so yake yin girma. Na samu alama gare ka zan yi hidima.